Akwai tanadodi wanda musulunci wanda zaka baka iya zaɓen mata aure. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zaka iya auren mace don kyanta, zaka iya auren mace don dukiyarta, zaka iya auren mace don nasabarta, ma'ana don ahalinta, zaka iya auren mace don addininta. Amma sai shugaba ya ce shi zaɓinsa wanda ya fi ka auri mai ilimi, fa alaika bi zati dini, ya ce kuma ka yi iyayenka sai hannayenka su yi albarka. Idan ka saba wa haka kuma to hannayenka za su yi turɓaya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk namijin da ya samu mace ta gari to haƙiƙa ya samu rabin addininsa. Ragowa kuma sai ji tsoron Allah akan ragowar rabin addinin nasa da zai ciki, amma rabi dai ya samu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka ya kamata a kula duk sanda zaka nemi aure to ka tsaya ka nemi mace mai addini mai nagarta, domin wannan mace mai addinin ita ce za ta aura ta zama maka albarka, ta riƙe maka gidanka amana, ta riƙe maka dukiyarka amana, ta riƙe maka kanta amana, sannan kuma ta mutunta ka, ta maka biyayya, ta maka da'a. Kuma sai da da'ar matarka da zaman lafiyarta za ka samu nutsuwar bauta wa Allah har ka samu rabauta. Idan kai rashin sa'a ka haɗu da macen da bata kamata ba ka aura, to fa shikenan rayuwarka ta shiga cikin haɗari, domin ba za ka samu nutsuwar ma da za ka bauta wa Allah ba. Shi kuma rai yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar hutu, saboda duk abin da za ka yi na bautar Allah to ana buƙatar ka nutsu, ka tsaya ka yi shi da gaskiya, da ikilasi da tsoron Allah. To ta yaya za ka samu nutsuwa? Sai ka samu mar'atu saliha, sai ka samu mace ingantacciya, nagartacciya, ‘yar tarbiyya, ‘yar mutunci. Idan ka ɗauki akasin haka kuma to matsala, ka riga ka aure ta. To don haka dole mu dinga kula a cikin addinin musulunci, mu dinga haƙuri da ƙawa ta shaiɗan da ƙyale-ƙyale, mu tsaya mu kalli Allah. Da duk lokacin da za a yi aure a dinga duba wannan. Idan yaro ne ya dace zai auri yarinya, sai a yi musu fatan alkhairi, sun yi daidai. Idan ko babba ne, musamman wanda ya rasa matarsa ko ta rasu, to kar ya ci zai ɗauko yarinya zauna da 'ya'yansa. A'a, sai ya duba mai hankali ya auro musu wacce ta kula da 'ya'yansa ko bazawara, domin yaro baya ɗaukar yaro, abin baya yin daidai ko ba a fiye samun dacewa ba. Amma idan ka ɗauko mai hankali, za ta kula maka da yaranka. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune, sai ga Sayyidina Jabiru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo. Sai shugaba ya gan shi na ƙyallin angwanci, sai ya tambaye shi, ya ce masa, aure ka yi ne? Sai ya ce, na'am ya Rasulullah. Sai ya ce, budurwa ka aura ko bazawara? Sai ya ce, bazawara na aura. Sai shugaba ya ce, bisa baka aure budurwa ba, wadda za ta yi maka wasa ka yi mata wasa, ta yi maka dariya ka yi mata dariya? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ai ina da yara, an ban min yara ne. Wanda Annabi kuma daga baya ce, eh, gaskiya ne, yayi daidai. To don haka ya kamata a ce idan za ka yi aure ka dinga dubawa da me ya dace ka yi wannan auren, shin yarinya zan aura ko bazawara? Amma sai ku je ku auro yara, sai ku haɗa su da yaranku a gida, sai a zo a ta samun matsala, ana faɗace-faɗace, su ce sun musu rashin kunya, ko su ce a'a ai suna soyayya da ubansu, a ta samun matsaloli dai, abubuwa su ƙi daɗi. A ƙarshe kuma ya dinga ɓaci, ko kuma kai mijin a dinga zubda maka da mutunci a gaban 'ya'yanka, ko kuma a dinga dai abubuwa na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya. Maimakon a samu tarbiyya, sai ka ga gidan naka ya watse, yaran su ma ba tarbiyya, ita ma matar babu tarbiyya, kai auren da kai baka ji daɗi ba, ita ma bata ji daɗi ba. To ya kamata a dinga dubawa. In za ka auri mace kana da wasu 'ya'yan, ko kuma kai babba ne, to ka auri mai shekaru ko kuma bazawara. Amma kar ka ɗauko yarinya ka ce za ka kawo ta cikin su, wai ita ta musu tarbiyya kuma a wannan gaskiya bai. Yana da kyau waliyi ya ɗauki ‘yarsa ko ɗan uwansa ya ba wani mutum da ake ganin ya cancanta, mai nagarta, mai mutunci, mai gaskiya, mai amana. Ba ƙasƙanci ba ne dan ka ɗauki ɗan uwanka ka ba wani ka ce ya aura dan ya cancanta, ko kuma ‘yarka. Kamar yanda mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Hafsatu, kafin ta auri manzon Allah ta taɓa yin aure, mijinta ya rasu a Madina, mai suna Hunaisu bin Hizafa, wadda ya ce ga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda bayan mijinta ya rasu ta gama idda, sai Sayyidina Umar yake so ta yi wani auren, sai ya bijar da ita ga abokinsa Sayyidina Usman, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ga Hafsa in zaka aura. Sai ya ce ka jira ni, za ka ji amsa. To sai ta jiransa kwana da kwanaki ya bashi amsa ba, ya ta jiransa, ta jiransa, sai ransa ya ɓaci. Sai ya kuma komawa gurin ɗaya abokin nasa, Sayyidina Abubakar As-Siddiq, sai ya ce ga Hafsa in kana son ta zaka aure ta, ta gama idda. Shi ma sai ya shiru. To ashe a wannan lokacin shugaba sallallahu alaihi wasallama ne yake son aurenta.
Kuma sai shugaban ya aure ta, shi sa su ma suka ƙi magana. To don haka shi aure a gurin cancanta, in ka ga cancanta ka fito ka ce wane ya kamata ka auri wance, ko wane na baka wance, ko wane ka nemi auren ƴata wance, ba ƙasƙanci ba ne ba kuma laifi ba ne ba. Cancanta ce da mutuntawa yasa ake yin haka. Ku kuma mata ku gani kamar ƙasƙanci ne wai an kai tallanka, ba talla ba ne ba. Ya ilahi, in ma an kai tallanka a harkar addini, harkar ibada, ai ba gazawa kai ba. Don haka yana da kyau ƴan uwa da iyaye a dinga haɗa aure a tsakanin cancanta. In ka ga wani ya cancanta da wance, ka bashi wance. Allah zai farin ciki kuma Allah zai sa wa abin albarka, domin ba alfasha ka haɗa ba, aikin alkhairi ka haɗa wanda Allah zai farin ciki, wanda za a samu rabauta da zuri'a, kuma kai kanka baka san ladan da zaka samu ba sai Allah. Sallallahu alaihi wasallama yana siffanta ta da alwadu da alwaluda, wato mutum da take ƙaunar ka, take son ka sosai, kuma take yin haihuwa. Domin a cikin hikimomin yin aure akwai samun haihuwa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zai yi wa shauran al'ummati alfahari da al'ummar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. To don haka yana da kyau ka samu mace da take matuƙar ƙaunar ka kuma take haihuwa. Domin kuwa ita mace mai ƙaunar ka ita ce ta samu maka nutsuwa da kwanciyar hankali a gidanka. Babu hikima musamman ga maza ka ce sai ka tilasta yarinyar da ba ta son ka ta so ka, wai sai ka aure ta dole. Ƙarshe kuma ka zo ka aure ta, abin da kake buƙata ba za ka samu ba, ba biyayya, ba zaman lafiya, sai rashe-rashen kunyar ta da hankali. Ƙarshe kuma abu ya zo ya ƙi daɗi. Don haka ya kamata a duk sanda za a yi aure to a tsaya a yi nazari. Idan kai yaro ne, to ka nemi yarinya ya ka aura. Idan ko babba ne kai, to sai ka duba mai hankali wacce za ku samu daidaito tsakaninku ka aure ta. Musamman idan matarka ta mutu ta ban maka yara ko kuma ta fita, to kar ka ce za ka auro yarinya. To sai ka je ka auro babba mai hankali wadda za ta rufe mata da yaranka ku zauna lafiya. Amma in ka ɗauko yarinya, kun ga akwai cutarwa, ba za ta iya ba. Yaro ai baya ɗaukar yaro. To ya kamata a gurin aure a dinga duba wannan. Mu fa Sayyida Fadima ke ce gadaran mu, ke ce tunƙahon mu, ke ce abar isar mu, ke ce abar nunawar mu. Sarauniya tsokar jikin manzon Allah, sarauniya jinin jikin manzon Allah, sarauniya uwar gidan Sayyidina Aliyu, sarauniya shugaban matan gidan aljanna. Dole ne a so Sayyida Fadima, a so 'ya'yan Sayyida Fadima, domin ba a yin suya a manta da albasa. Muna da gadarar ta kai gidan Sayyida Fadima, 'yar gidan jagora, mai isa, mai mukami, mai matsayi, mai albarka, mai alfarma, wadda dan matsayinta da isarta Allah ne ɗora aurenta a sama. Sayyida Fadima Ummu Shurafa'u, dole ne a soki wanda ya ƙiki yayi asara. Dole kanwan naƙi Sayyida Sayyida ce, ke ce, ke ce, ke ce, kowa a gaban ki kaskantacce ne Sayyida Fadima. Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alaika wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, sannan ina ƙara miƙa saƙon godiya ta a gare ku, duba da yadda ba kwa gaza kowane lokaci kuke min addu'a da fatan alkhairi. Ina ganin addu'o'inku a gare ni kuma ina jin daɗi. Don haka na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya faranta muku, Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Duk wanda yake da buƙata a gurin Allah, Allah ka biya masa. ‘Yan mata da zawarawa, Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ya kai su inda su huta ba inda su tagayyara ba. Matan aure na gidan aure, Allah ka ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Su kuma mazajen, Allah ya sare musu abin da su kawo iyalinsu. Duk wanda yake da wata buƙata a gurin Allah, Allah ka biya masa. Allah ka shirya mana zuri'a, Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin al'ummarmu da jama'a mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.